Gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru da ke yada shirye-shiryenta a dukkanin nahiyar Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu, da ma makwabtan ƙasashen Afirka irin su Saudi Arabia da America da sauran ƙasashe. Ba tare da bata lokaci ba, za mu kawo maku wani babban bako a cikin wannan zaure na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, wanda ake kira da Alhaji Aliyu Musa, wanda shine ciyaman ko kuma babban darakta na wato Barewa Furnitures da ke birnin Katsinan Dikko a nahiyar Najeriya. A gurguje za mu zanta da shi wannan babban bako akan maudu'in kasuwanci da kuma ɗan takaitaccen tarihin shi bisa ga wannan harkoki da yake ciki na wannan sana'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, a gurguje masu kallon mu za su so su ji ɗan takaitaccen tarihin ka kafin mu tsunduma cikin wannan shiri.
To, alhamdulillah, sunana Alhaji Aliyu Musa Saulawa. An haife ni ne a nan cikin birnin Katsina Dikko, a nan Saulawa.
Insha Allah. To, za mu so mu ji ya aka yi ka tsunduma cikin wannan harka ta kasuwanci, kuma kasuwancin wanda ya jibanci kasuwanci na hannu, kasuwanci na zamani.
Gaskiya ne. To, alhamdulillah dai, tun lokacin da bayan na gama primary school, na zo na gama secondary school. To, a sada ina secondary school, akwai yayana wanda yake ta ce mani yana son ya kai ni wurin koyon sana'a hannu tun ina ɗan ƙarami. To, alhamdulillahi, mahaifina ya amince. Da farko ma bai amince ba, har kusan sau biyu ko sau uku.
Ikon Allah.
To, daga baya ya amince saboda kasan su manya, saboda shi gaskiya ne.
Sai an bincika An diba lamarin.
Sosai ne, kuma ga shi shi almajiri ne. Saboda su kasan sai su ga yaran su in suka tafi wurin wani kamar irin sana'a, kamar an kauda su ne daga karatu. Yawa, su sun yi buƙatar dai a ga an yi karatu sosai kan nan shi sun Eh, gaskiya ne.
gabansu ba? Masha Allah.
To, daga baya misali ya amince, da ya amince ya kai ni wurin koyon sana'a. Alhamdulillah, muka ci gaba da koyon sana'a da hannu ta hannu din. To, ana nan dai ana gama makaranta, Allah ya sanya na gama secondary school. Bayan na gama secondary school, na dan samu dan tazarar shekara ɗaya ko shekara 2, sannan na dan ƙara samun ƙwarin gwiwa har na dan fara ɗan iya wasu 'yan abubuwan haka kafin daga bisani in jona in yi karatu.
Ikon Allah.
To, bayan nan kuma ana nan kuma sai hankali ya dan fara samuwa a cewa mutum ƙara ya je ya ƙara ɗan karatu saboda fahimtar yanayin rayuwar duniya da sauransu. Na'am, kuma ana nan muka jona a FCE, muka ci gaba da yi part time. Da fa amma na fara full time, kuma dai daga bisani yanayin kasuwar dai aka ga cewa ya bani shawara to in dawo mana part time in ida.
Ikon Allah.
To, alhamdulillah, bayan na gama kuma muka zo muka tsunduma cikin kasuwanci sosai sosai.
Ikon Allah.
To, ana nan ana nan dai har Allah ya sanya ni ma na mallaki wuri, kuma da gudunmuwar shi yayana ɗin ya Allah, har Allah ya sanya Tun yana yi, saboda shi yana aikin gwamnati, ko ya so ya wani sana'a ba za ta yi ba kamar yadda za a ce Babu lokaci.
Babu lokaci.
Sada za ka ce za ka yi nan, tunda ita wannan sana'a tana son lokaci sosai. Idan sada za ka ta wurin aiki ko kuma kana wurin aiki, za a bugo mawa a ce maka ai ana son wani abu kaza, to kuma dole kuma kai gaggawa. To kuma idan kana wurin aiki kuma ka ga ba zai yiwu ba a ce ka baro shi kwata-kwata kuma ka dawo nan kuma can kuma sai a samu damu. To alhamdulillah dai, tun daga nan sai ma tun da ma nisan na tashi ban ni sha'awar wani in yi wani aikin gwamnati ba, saboda tun ina kafin in gama secondary school na fara aikin hannu, na fara sana'a hannu, har Allah ya sanya na ga cewa na iya. To ana nan ana nan, ni ma sai na fara mallakar yara, waɗanda yara ne ni ma ni aka kawo masu, ni ke jagoranta su. In mun gama aiki, a zo wannan a bashi dan nashi, a bashi dan nashi, har Allah ya sanya su ma yanzu haka cikin yaran duk gasu nan sun mallaki hankalinsu. Wasu sun yi aure, wasu sun hayyawa, wasu kuma su ma suna nan ma za su kai ga yin auren. Eh, insha Allah.
To za ka iya tuna daɗewarka a wurin koyar sana'a ka, ko za ka kai shekaru ko shekara?
Eh, gaskiya ba zan daɗewar dai akalla za ta kai, ina koyo dai akalla na kai kamar shekara kusan 7 ko 8 ina koya, saboda ita wannan sana'a abubuwa gare ta da yawa. Yanzu ma ta kasu kasin na da yawa, saboda yanzu mai aikin wannan kujerai daban, mai aikin gado daban, mai aikin sandpaper daban, ko ina yanzu ya zama daban. To alhamdulillah, ni kuma sannan ko ina kuma ni ne.
Lokacin duka ake gama mutum.
Duka ake gamawa. Ka zo Ka zo ka yi skeleton, in ka gama skeleton a zo a rihe.
Ɓangare ɓangare ake.
In kuma aka rihe kuma, sannan in tana da irin wannan ko wani ɓangaren abu na katako wanda za a sanya mata, ku zo ku goge shi da hannun, kuma ku zo a hesa mai fenti, a zo a sanya shi. To shi ya sanya sai mutum yake samun experience wurin ɓangaren gado. Bangaren gado su ma sannan sada kake koyo, mai gado shi ma ya zo nan, haka na yin irin gadajen na 'yan yara wanda ake yi. To mai gado ya ce maka yiwon buga man nan, imani nan wurin, iman lamination nan wurin, duk kana yi mashi. To har Allah ya sanya idan girma ya zo kuma ka mai da hankali, saboda ita wannan sana'a abin da take so, tana son mutum ya mai da hankali, saboda duk ya jajirce, saboda tana da ƙalubale da yawa. Sada kila kai kake son ka ta yi wata hidimar taka, ogan naka kuma yana son kuɗi da wannan aikin. To idan ka tsallake shi ba kuɗi da aikin ba, ka ta ƙarshe kila ma ba za ka samu sallama ba ma.
An samu damuwa.
Ƙarshe sada zai gama aikin, kai kuma baka nan. In kuma ya gama aikin baka nan, kuma ka kaman matan kuma baka yi ba ne ba.
Baka yi aikin ba.
Eh, saboda ka fara ne kuma ka bari. Ba ta son shiririta, tana son jajircewa.
To baka taɓa samun barazana ta abokai ba waɗanda suke iya jawo hankalinka ya zuwa wani wuri?
A'a, ai wannan daman dole ne na samu. Sada saka baro unguwanmu, sannan daga Saulawa ina koyan aiki a Ƙofar Ƙaura. To har ma sai da ma Allah ya sanya na samu keke da nake tahiya da shi koyan aikin can wurin. Dan aikin ana yi, in aka tafi tun da safe sai dare ma ake dawowa ma.
Ikon Allah.
To sau da yawa wasu abokan su ce wai koyan aiki yake yi ga nan wurin, koyan aiki yake yi. To suna ganin kamar ma abin ba zai yawa, ba zai iya abu ba.
Suna ganin Mahita ba.
Ba zai ba da mahita ba. To ni kuma cikin ikon Allah da addu'a iyaye kullum suna ta yi bakin gwalgwaro gaskiya, in ka je to ka je kai ta haƙuri dai, Allah sa alkhairi, Allah ya sa albarka. To wannan abin yana ƙara sanya ni jajircewa akan magana iyaye, saboda mu duk abin da mun tashi ne akan mahaifinmu, duk abin da ya ɗora mu akan cewa ku yi kaza, to insha Allah muna ƙoƙarin mu jajirce. Ba irin yanzu ka ga mahaifi ba yana ta fama da yaro, ai tai ai tai cikin amma cikin ikon Allah in ya ce mamu mu yi nan wurin, to in Allah ya da za mu yi haƙuri kuma za mu yi ɗin. To har Allah ya sanya kuma muka yi wannan, muka yi achieving ɗin irin wannan lokaci.
To za ka iya bambance abokankan da kuka yi wannan tarnaƙi da su ko yanzu ya
A'a, ai wa'annan yanzu ai sai dai in sun ganka ka wuce a ce ga wani can wurin, don uban shi tsaya, ko irin wannan zage-zage na abokai ka san ana yi. To kai kaza, wannan ka gan shi nan classmate ɗina ne, amma yanzu kalle shi, kalli irin motar da yake, ko kuma kalli kaza ne gare shi, kalli shi ke da wuri kaza. To duk irin wannan abubuwan kaga su ne. Amma da mu ma abin mu yana dan cin mu, in muka dan tahi muna ganin abokai ga su nan zanna, amma mu kuma mun tashi mun tahi koyon aikin nan, sai mu tun da safe har dare. To in kuma lokacin makaranta ne, kana dawowa makaranta za a ce maka to ka ci abinci, kai sauri ka tafi, kai tahi.
Kuma sai da ma muka fara fahimtar wani abu, su kansu ma kafin iyayenmu su riƙa matsa mu, wa'anda muke aikin da su, su ne za su riƙa ce mamu muna jiran mu da an taso makaranta ku yi kaza. To sannan iyayenmu su kuma suka fara ganin cewa to aka yi wannan da ya taso ma yanzu yana gaggawa ya tafi. To su kuma abokan aiki can, sannan wanda kuke aiki tare da shi, saboda shi ma ya jajirce gaskiya, alhamdulillah, muna mai godiya, Allah ya sanya ya huta.
Alhaji Musa, mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmuwa a cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Za mu so mu ji, za ka iya bambance a ƙuriciya ta da lokacin da ka taso da kuma matasan yanzu?
Gaskiya ne, alhamdulillah. A gaskiya ba iri ɗaya ba ce ba.
Na me yasa ka ce haka?
Gaskiya mu dai sai da muka tashi gidanmu na man na ji maka cewa gidanmu mu dai gida ne na almajirai. To mahaifinmu bai barin kamar yaran nan a ce an tafi ƙwallo. Shi ya sanya duk lokacin da muka tada yanzu muka kalli yanayin wannan lokaci, sai mun mai addu'a in ce Allah ya mai sakamako da mafificin alkhairi, saboda bai bari ba mu yi abin da muke so a lokacin, saboda duk abin da yaro yake so shi sannan daga ƙwallo sai shiririta sai wurin wasanni haka, to su mu ya suka yi buƙata. To mu kuma bai bari dai ba muka taso har muka har wannan wasannin ya shiga cikin mu ba. To amma yanzu da kansu za ga iyaye suke sau ma yaransu ko kayayyakin wasa da sauransu, ko kuma su zo su riƙa cewa ba su son zaman su na unguwa, su nan din ma da suke so gaban mu idan sun kawo mu kayan aiki nan, sun kawo yaro koyan aiki, su ce su abin da suke so ba wai ma ya koyi aikin ba dai, abokai na cikin unguwa a dai raba shi da su din.
Ba aikin ake
Ba ma yauwa, shi kuma gaban shi ba san wannan ba, kuskure ne a nuna ma yaro cewa ya taho nan ya zo ya tsaya ya jajirce. To kaga shi ma ba zai ɗauki ilimin da muhimmanci ba, Saboda zai ga cewa dai abokan dai da ba a so.
muhimmanci ba.
To kuma duk yaron da aka yi ma irin wayannan, to za ka ga su ma da an zo an fara, an fara, an fara, sai ga yaro kuma ya fara cewa yau bai zo ba, jibi bai nan, gata bai nan, to kuma abin da yawa. Amma duk da haka ko yanzu akwai yaran da suke kawowa, su kawo yaran su bisa ga amana, su ce ga yanan wannan ciki yanda ka san ɗanka, duk abin da za ka yi mashi ka yi mashi, ka yi mashi. Kuma alhamdulillah su ma ga su suna ganin ci gaba, tunda yanzu wa'in wurin da muke tare da shi yanzu haka akwai yaro can, muna da yaro wurin 45 tsakanin yaro da manyan waɗanda suke aiki nan, kuma muna da wurin guda 25 nan gidan, kuma muna da wurin 30. To kaga aka haɗa su sun kai wurin 80 da wani abu kenan. To alhamdulillah, kaga sai dai mu ce alhamdulillah, mun gode Allah.
To Alhaji Aliyu Musa, mun gode ƙwarai da gaske. Za mu iya jin ko akwai wata hukuma ko gwamnati wadda ta taimake ka bisa ga wannan kasuwanci?
Gaskiya ba wani hukuma gaskiya da ta zo ta tallafa mamu ko gwamnati gaskiya. Alhamdulillah dai tun ana yi dai abin shi yana son amana da riƙe gaskiya. Yanzu mutane na yanzu za ka je ka shiga da wa'annan kuɗin, ka je ka ci gaba da wata hidima daga da wadda ba tasu ba, sai sada lokaci yayi, sada aka zo aka yi alƙawali ina kaya, kuma a zo ba kaya.
Wancan kuma
To gaskiya ko yanzu alhamdulillahi duk sada mutum ya kawo man kuɗi, zan yi ƙoƙari cewa ko da ba nashi ba in sai kayan aiki in aji. Ina sayan kayan aiki, na san dai ban yi sai wani abu ba na wanda zan ci ko wanda zai aje mani ko wanda zan ce na yi wani abu shashanci da shi. To sai da aikin yana zowa za a ɗauka cikin nashi, in an gama wannan ya fara ba da deposit bai gama ba, ana iya sanya su a ida ma wancan aikin shi. Sada shi kuma ya zo ya baka balance, ka haɗa shi ma wannan ya kai ƙoƙarin ka gama mashi nashi. To kuma sada zai dawo kuma ya zo ya gama, ya ga cewa ya baka deposit na rabin kuɗi ko kuma abin da bai kai rabin kuɗi ba, ya zo ya tada kayan shi, he ce ya ji daɗi, shi yana jin daɗin haka. To daga nan kuma sai ya ga kuma ƙalubale wani kuma in ya ga an gama, he ce bashi yake nema kuma. To kuma in ka ce kuma ka hana, kai kuma ya kamar baka mai mutunci ba.
To za ka iya tuna wata barazana ko kuma wani ƙalubale da ka samu musamman ga aikin ko da koyan aikin ko kuma da sana'a?
Ai wannan sana'a tattare da ƙalubale gaskiya, gaskiya ne. Ai ko ne ko wurin barazanar su abokan aiki ko wanda can kafin matsalar kayan aiki ma duk akwai ƙalubale, sai dai mi yawa hauhawa farashi.
Musamman
Haske ya billo, ana ta Hausa Bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Lawal Ahmad, jarumi a masana'antar fina-finan Kannywood. Umar Hashim a cikin fim ɗin Izzar So. Ku ci gaba da kallon tasha mai suna Hausa Bakwai TV, tauraro al'umma, domin ci gaba da kallon ƙayatattun shirye-shirye da ƙayatattun fina-finai. Hausa Bakwai Tauraro al'umma.
Kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
Kuma assalamu alaikum, kamar yadda kuke gani, sunana Ali Isa Jita. Ina nan location inda muke muku ɗaukar wata waƙa ta musamman, sabuwar waƙa wadda tana nan tafi insha Allah a wannan gidan TV na Hausa Bakwai za ku fara ganin ta. Wannan albishiri ne na musamman da nake muku. Sannan ina tabbatar muku da cewa ku ci gaba da kallon tashar Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
Haske ya billo, ana ta Hausa Bakwai ƙauye da gari. Kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
To Chairman, za mu so mu ji irin ƙalubale da kake fuskanta, musamman kamar yadda ka faɗa. Za mu so mu ji akwai wani abu da ya taɓa baka barazana cikin ƙalubalen da kake fuskanta?
To, ƙalubale dai duk waɗanda suke zuwa, in Allah ya dai cikin masu sauƙi dai ne da insha Allah. Saboda kamar yadda na gaya maka, akwai addu'a iyaye. Duk abin da za a ce Allah ya maka albarka, tunda har yanzu ina tare da mahaifiyata. Kullum idan zan taho zan biya in ce mata, "Hajiya, na tafi." To Allah ya ma albarka, Allah ya tsare, Allah ya sa a dawo lafiya. To shi sanya duk abin da zai zo, in Allah ya yarda, ba wanda zai zo ba ne wanda za a zo a ce wayyo Allah ko kuma an kasa abu nan da shi.
Wato duk yanda zai taho dai.
Yawwa, in Allah ya da za a taho da sauƙi saboda addu'a iyaye ɗin, kamar yadda na gaya maku. To ƙalubalen shi dai ne bai wuce na tsakanin ma'aikata.
Za mu so mu ji kaɗan daga cikin nasarori irin wannan tagomashi na wannan.
A nasarori kuma ai sun yi, kuma in aka ce wannan sun yi ƙalubale yawa kuma. So nasarorin su ne kullum, tunda a ƙasa da shekara 20, ko in ce 20 da wani abu kaɗan, kana koyon aiki har Allah ya sanya yanzu kana tattare da mutum 80 da wani abu. Kaga ai nasarorin sun yi ƙalubalen yawa, shi ya sanya ma har Allah ya sanya aka kai kamar yanzu ɗin.
Gaskiya ne.
Tunda ban da ma nan wurin akwai wurare, akwai inda ake rihe kujera daban, akwai inda ake rihe gado daban, akwai inda ake yin skeleton daban. Kuma sannan bayan wannan showroom ɗin ma akwai wani showroom ɗin da ke da kwai, saboda akwai wa'ansu irin idan wani yana ganin shi babba ne sai ya riƙa ganin kamar nan idan ya zo, saboda wurin ba irin mun yi mashi irin glasses ɗin nan ba ne ba, kamar yadda ake sayar da kayan Dubai. To shi ya sanya can ma muka dan samu wani wuri dan ƙarami haka aka kama shi aka aje wani yaro, saboda wani bai tunanin abin nan din ne, saboda wani wanda zai riƙa wucewa kayayyakin da zai gani in ya shigo sai riƙa ganin, a'a, to waya aka dinna daman kuna nan wurin, kuma in na wuce na ga kayayyakin ku nan wurin, ba ni tunanin cikin akwai ire-iren wa'annan. Yawwa, to akwai sada kake gama wani abin ba za ka so ka aje shi bakin titi ba, wani bai son ya ga abun shi bakin titi, bai son ya sai ya ce ai ya gan shi bakin titi ma ba irin na bakin titi din yake so ya saya ba. To shi ya sanya ma manyan abubuwan mu in ma gama su sai mu shigo da sunan ciki a zo a sassanya su, kuma bakin titi ma akwai kura, akwai datti, to shi ya sanya.
To Chairman, duba da yadda lokuta suke na hauhawar farashin kaya.
So nasarorin su ne kullum, tunda a ƙasa da shekara 20, ko in ce 20 da wani abu kaɗan, kana koyon aiki har Allah ya sanya yanzu kana tattare da mutum 80 da wani abu. Kaga ai nasarorin sun yi ƙalubalen yawa, shi ya sanya ma har Allah ya sanya aka kai kamar yanzu ɗin.
Gaskiya ne.
Tunda ban da ma nan wurin akwai wurare, akwai inda ake rihe kujera daban, akwai inda ake rihe gado daban, akwai inda ake yin skeleton daban. Kuma sannan bayan wannan showroom ɗin ma akwai wani showroom ɗin da ke da kwai, saboda akwai wa'ansu irin idan wani yana ganin shi babba ne sai ya riƙa ganin kamar nan idan ya zo, saboda wurin ba irin mun yi mashi irin glasses ɗin nan ba ne ba, kamar yadda ake sayar da kayan Dubai. To shi ya sanya can ma muka dan samu wani wuri dan ƙarami haka aka kama shi aka aje wani yaro, saboda wani bai tunanin abin nan din ne, saboda wani wanda zai riƙa wucewa kayayyakin da zai gani in ya shigo sai riƙa ganin, a'a, to waya aka dinna daman kuna nan wurin, kuma in na wuce na ga kayayyakin ku nan wurin, ba ni tunanin cikin akwai ire-iren wa'annan. Yawwa, to akwai sada kake gama wani abin ba za ka so ka aje shi bakin titi ba, wani bai son ya ga abun shi bakin titi.
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro, A madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar. Muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya a ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce.
Hausa Bakwai.
Asalin gona ya al'umma kuji kuya ce.
Hausa Bakwai.
Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce.
Hausa Bakwai.
Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji maliya ce.
Haske ya bullo. Tashar ku Hausa Bakwai, ƙauye da gari mai daɗin kallo. Tauraruwar al'umma ta yi fice.
Ilmantarwa duka duniya yau sun gane.
Hausa Bakwai.
Wa'azantarwa idan ka kunna nan dai ne.
Hausa Bakwai.
A nishaɗantarwa na tashar gadaban ma ne.
Hausa Bakwai.
In dai kun gano ku kunna Hausa Bakwai, yau damar ku ce.
Masu kallon mu duka-duka, a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za ku ji wani sabon shirin ko kuma ci gaban shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da kuma babban bakonmu Alhaji Aliyu Musa Barewa Furniture da ke birnin Katsina Dukku. Mun gode ƙwarai da gaske. To, a madadin dukan abokan da suka taya mu wannan shiri ya zo gare ku, ni Musbahu Abubakar nake cewa ne na lafiya.
Ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa.